Yana daga cikin aƙidar Shi'a, da na sani yau ma na karyo kwana da rediyo, na sa muku muryoyin su fa 'yan Shi'a a aƙidar su fa cewa na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar su suka kashe Annabi ba, su suka sa poison. Wannan tun ana yi da Larabci, yanzu muna da shi da Hausa. Sun faɗa, sun je sun ɗauki wasu hadisai a Bukhari, ba haka hadisan suke ba. Duk abin da ɗan Shi'a zai faɗa ɗayan uku ne: ko ya ƙarya, ko ya kawo abin da bai inganta ba ta fuskar hadisi ko tarihi ya kafa hujja da shi, ko wani abu ya faru ya ƙara ya rage don ya cimma buƙatar shi. Bai wuce haka. Lokacin da muka yi muƙabala da wani ɗan Shi'a kan matsalar gadon na Fatima, to ya yi karatu a gefe, ya ce su suka kashe. Sai na ce masa, to yanzu dai gashi dan gurin na Fatima ta taho neman gado ko? Ya ce, na ce ai ka faɗa ka ce da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe Annabi. Ya aka yi na Fatima bata zo neman jinin Annabi da aka kashe shi ba, ta zo neman gado? Ko dai ya zama ƙarya kake yi, maƙaryaci ne kai, wancan abin da ka faɗa a gurin karatu ba a yi ba. In ko ya tabbata an yi, to yanzu abin da kake so ka nuna wa duniya, na Fatima dukiyar Annaba ta damu da shi ba annabin ba, shi yasa sai a kashe shi. Bata taho muɗalabar jinin shi ba, amma ta taho me wala. Wannan shine ilzamin da na mai. Saboda haka ba yadda za a yanzu da Allah da na Aisha da Hafsa da Abubakar da Umar ba suna cikin annasu ba da Allah ya ce wallahu ya muka minan nasi. In Allah ya bari kuma suka zo suka kashe Annabi, alƙawarin da ya mai a Ƙur'ani ya cika ko alƙawarin ya zama ƙarya? Bai cika ba. To su a gurin su fa wallahi abin da ke rubuce a littattafan tafsirin su, in ka je Suratul Tahrim haka zaka gani. In ka zo ƙarƙashin a fa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala, haka zaka gani cewa kashe Annabi akai. Wannan shine. Kuma waɗanda suke bibiyar mu a baya su raddi in yi a yi munazara sun san cewa akwai waɗanda sun zo da wannan shubuhar, kuma na zo na warware ta, na ba su amsa akan wannan shubuhar da suka kawo. To wannan shine.